الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا أكو قوة رمضان, هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 3 a Gregorian kalanda 2025. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, wanda yake nan cikin garin Gombe a nan anguwar Bolari akan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mumtahina, wanda muka ce wannan ita ne sura ta 60 daga Fatihatul Kitabi zuwa kanta. Tana da ayoyi guda 13, kuma ta sauka ne a garin Madina. Kuma mun kwana akan aya ta 3, za mu tashi kan aya ta 4 insha Allah. Alaramma, mu je.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله، كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده، حتى تؤمنوا بالله وحده، إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك، إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء.
Na'am. Na'am.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ƙad kana lakum uswatun hasanatun, ƙad haƙiƙa tabbas, kana lakum ya kasance gare ku ku al'ummar Annabi Muhammadu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, uswatun koyi, hasanatun mai kyau, fi Ibrahima, Cikin al'amarin Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da kuma wanda suka yi imani tare da shi. Kuna da koyi da za ku kwaikwaya dangane da al'amarinsu ta fannin tauhidi da aƙidarsu da kuma riko da addini da kuma riko da sunna. Id qalu, lokacin da Annabi Ibrahim da tawagarsa da jama'arsa da dandazonsa suka ce liqaumihim, ga mutanensu, inna bura'a'u minkum, lalle mu mun yi baran-baran da ku, babu mu babu ku, babu ku babu mu. Wa mimma ta'buduna min dunillah, kuma mun yi baran-baran da abin da kuke bautawa kuma bayan Allah subhanahu wata'ala. Idan ba ku gane ba, kafarna bikum, mu kafiranku ne, mun kafirce muku. Wa ba da bainana wa bainakumul adawatu, kuma muna bayyana muku cewa daga yanzu da muke wannan maganar, to gaba da ƙiyayya ta fara kenan tsakaninmu da ku, wal bagaba'u, da fushi da ƙyama da hantara da rahin zaman lafiya tsakaninmu yanzu ya soma, abadan, kuma har abadan abidina ba za mu daina wannan gabar da ku ba, ba za mu daina wannan ƙiyayyar da ku ba, ba za mu daina wannan fito na fito da ku ba, hatta tu'minu billahi wahdahu. Abinda zai tsayar da gabar mu da ku, abin da zai tsayar da ƙiyayyar mu da ku, abin da zai tsayar da fito na fito tsakaninmu da ku, shine sai kun yi imani da Allah ƙwaya ɗaya tilo, ɗaya ɗayan da ba shi da abokin tarayya a cikin bauta masa da a cikin sunayensa da kuma cikin ayyukansa ga baki ɗaya. Wannan abin da Annabi Ibrahim da mutanensa wanda suka yi imani da shi suka gaya wa kafiran zamaninsu, to ya dace ku al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ku yi koyi da Annabi Ibrahim, ku yi koyi da mutanen Annabi Ibrahim da suka yi imani da shi wajen gaya wa kafiran zamaninku irin wannan magana. Ina ga aiko da cikin dari'i ne kai dai ka fahimci inda aka dosa aiko? Ina fata an fahimci magana. Lallai lallai yadda Annabi Ibrahim da yadda mutanensa suka gaya wa mutanensu da ba su yi imani da shi ba, Allah ya ce lallai kuna da buƙatar ku kwaikwaye su a cikin wannan magana, ku kwaikwaye su a cikin aƙidarsu, ku kwaikwaye su a cikin tauhidinsu, ku kwaikwaye su a cikin riƙo da addininsu. Ku gaya wa kafiran zamaninku cewa babu mu babu ku, kuma gaba da ƙiyayya ta fara tsakaninmu da ku, kuma ba za mu yanke wannan gaba da ƙiyayyar ba har abadan abidina, sai ranar da kuka yi imani da Allah kuma kuka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To amma abin tambayar, yanzu haka muke yanda Annabi Ibrahim yake? Yadda Annabi Ibrahim ya gaya wa mutanansa da yadda mutanansa suka gaya wa mutanansu, mu yanzu haka muke mu'amala da su cewa babu mu babu su, gaba ce tsakaninmu har sai sun dawo sun yi imani da Allah? Yanzu ko kun san ma wai so ake a dinga sakayawa, kar a dinga cewa kafirai arna, kar a ce musu kaza, ai haƙƙin zamantakewa, waye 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 waye. Yanzu ga Allah yana gaya mana Annabi Ibrahim da mutanensa sun yi fito na fito ƙarara, ba wani maganar kamun tasha, ba inda inda, cewa babu mu babu ku, inna bura'a minku, mun yi baran ba. To baka san kalmar baran baran ba ne kai? To me kake so a fasara maka? Ko yanzu kuka yi rigima da wani ya ce mun yi baran baran da kai, kai ka san akwai matsala wallahi. Babu kai babu shi, ba abin da zai sake haɗa ka da shi. To wannan yanzu a tsakaninmu mu musulmi take faruwa, wanda bai kamata ta dinga faruwa kuma mu a tsakaninmu ba. Haka ne ko ba haka ba? A tsakaninmu mu musulmi, musulmi ɗan uwanka zaka gaya mar ba ni ba kai, wanda wasu an asalin wannan kalmar baran-baran ɗin daga nan ne aka tsago albara'u wal alwala'u wal bara'u, wato jibintan lamarin mutum da kuma yin baran-baran da shi.
Asali kafirai ake wa wannan, amma yanzu mu muke wa tsakaninmu. Allah ya ce akwai buƙatar ku yi koyi da Annabi Ibrahim, akwai buƙatar ku yi koyi da mutanensa lokacin da suka gaya wa waɗanda suka ƙi imani da abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi. Inna bura'a minkum, babu mu babu ku, mun yi barambara. Wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u, kuma daga yau wa mimma ta'buduna min dunillah, mun yi barambaran da abin da kuke bauta kuma bayan Allah. Kafarna bikum, in ba ku gane yaran ba, mun kafirce muku. Wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. In ba ku gane yaran ba, ku gane mu mun kafirce muku, ba mu ba ku. Wannan fa shine ake so ka gayawa wanda ba musulmi ba. Kai ka sani ni ba ni ba kai, in dai a fannin addini ne. Allah ya hada mu office ɗaya, mu zauna mu aiki, aiki ya kawo ka, aiki ya kawo ni. Allah ya hada mu rumfar kasuwa, kasuwa ta kawo ka, kasuwa ta kawo ni. Allah ya hada mun zo muna soja, kai kana soja, ni ina soja, to soja ta kawo ni, soja ta, amma ni da kai ka sani wallahi tallahi babu wata tasha da za ta hada mu ni da kai. Addinin ka daban, nawa daban, tsarin ka daban, tsari na daban. Kar ka taba yadda ka yi tsammanin wai zan ba abin da kake kai na addini, wallahi kar ka yadda. Kana faɗin wannan a ranka to ka yaudari kanka. Wannan dole ne ka gaya wanda ba musulmi ba cewa haka tsakaninka da shi take. Zama ya haɗa ku na dole ba yadda ka iya. Amma maganar a yi maganar zama ɗaya akan teburi ɗaya, a yi addini ɗaya, a yi kaza ɗaya, babu. Bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abada. An gane maganar da kyau ko? Allah ya ce illa qaula Ibrahim li abihi, sai dai maganar Annabi Ibrahim ga babansa ita ce ba za ku yi koyi da ita ba. Mecece maganar? Allah ya ce da ya ce masa la astaghfiranna laka, zan nema maka gafara. To kai ma in babanka ba musulmi ba ne irin baban Annabi Ibrahim, to ba za ka yi koyi da Annabi Ibrahim akan cewa za ka nema wa babanka kafiri gafara ba. Wannan ita ce istisna'i. Illa ɗin nan adatul istisna kenan, harafi ne na dogacewa. Ma'ana za ku yi koyi da Annabi Ibrahim akan kyamar kowanne irin mutum matuƙar ba addinin ku ɗaya ba. Amma maganar ku yi masa addu'a ko ku yi wa wani mutum wanda ba musulmi ba addu'a, nan Annabi Ibrahim shi ma ya kuskure, kuma Allah ya gyara mar kuma ya gyara. Ina fata an gane. To ba za ku yi koyi da Annabi Ibrahim a wannan gurin. To da wannan ne malamai suka ce kenan wannan ya nuna duk wata ƙauna da za ta haɗa ka da wani, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa ƙaunar addini ita ce sama da komai akan kowace ƙauna. Duk wata tattaunawa da za ta haɗa ka da wani, duk wani taimako, duk wani agaji, duk wani tallafi, duk wani abu mai ma'ana da zai haɗa ka da wani mutum, to ya zamto wanda addini ya haɗa ku da shi shine sama da hi, sama da komai a cikin tsarin rayuwa. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana kan cewa ya halicce mu gaba ɗayanmu, ya sa mu mabambantan kabilu da kaza da kaza da kaza. Allah ya ce ya ayyuhan nasu alaram.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Sai ce me?
إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku dandazon mutane gaba ɗayan ku, ya ku taron mutane. Kaga a nan da ke Allah yana magana ne da kowa, sai bai ce ya ayyuhal ladina amanu ba, sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗayan ku, musulman ku da kafiran ku, wanda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba. Allah ya ce inna khalaqnakum min dhakarin, mu ne muka halicce ku daga namiji ƙwaya ɗaya, shine annabi Adam. Wa unsa, muka halicce ku daga mace ƙwaya ɗaya, ita ce Hawwa'u, uwar mu Hawwa'u, abuhumu Adamu wal ummu Hawwa'u, haka mawaki ya ce, baban su shine Adamu, mahaifiyarsu Hawwa'u. An gane magana da kyau ko? Waja'alnakum shu'uban Wa qaba'ila, sannan muka sanya ku yanki yanki, ƙabilu ƙabilu, lita'arafu, ba mun yi haka ne dan wani abu ba sai dan ku fahimci junanku. Yanzu nan daga an tashi kowa ya san ina zai je. An gane magana da kyau ku? Shine Aminu Kano ne ina jin ko Abubakar Tafawa Balewa ne ya ce Najeriya ƙasar mu ce guda guda ɗaya, amma an tashi kowa ya san gidan uban shi. Ko ba haka ba ne? Mun yadda dai Allah ya haɗa mu guri ɗaya mu zauna, amma daga an watse a nan ko a can ko a can, kowa ba ya san gidan uban shi ba. Yace to yare ne kai ƙoƙari ka gane me fasara. Ma'ana Allah ya haɗa mu mu zauna guri ɗaya, amma ni musulmi ne kai ba musulmi ba, to ka san da wannan, ni ma in san da wannan. Haka ne ko ba haka ba? Ka san cewa akwai abin da ba zai taɓa haɗa mu ba tunda addinin mu bai haɗu ba. Ka san da wannan kuma ka yarda da wannan. Da haka in na tashi gidan ubana zan yi, kai ma ka gidan ubanka. An gane magana da kyau ko? Ka'idar kenan kawai. So idan mutane aka wayi gari ba sa fahimtar wannan a alaƙar zamantakewa, to za su ruguntsumi cikin tashin hankali da masifa da bala'i. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku shu'ub, wato yanki yanki, wa qaba'ila, muka sanya ku ƙabilu daban-daban, lita'arafu, dan ku fahimci junanku. To bari ku ji inda maganar take. Sai Allah ya ce amma ku sani inna akramakum indallahi atqakum. Wallahi wanda ya fi ku daraja a cikin ku kaf shine wanda ya fi ku tsoro na, wanda yake cikin addini na kuma ya tsaya ya bauta mun sau da kafa. To ba maganar kabilarsa kaza ce, yarensa kaza ne, yanki kaza ya fito, duk wannan ni bai dame ni ba. Yasa babu wawa wanda sama da wanda yake alfahari da kabilanci. Yare na, kabila ta, yanki na, kuma wannan fitinar da kuke gani yanzu a Najeriya da ake ƙoƙarin cinno mana ita, wallahi tallahi ta turu wannan abin yanzu ake ƙoƙarin cinna ta. Ga wata munafuka wai ita Kaltuma wace ce wace ce, tana nan a Facebook, ba ta da aiki kullun sai dai ta ce Shehu Usmanu dan Fodiyo azzalimi ne, mugu ne, ya zo ya kakkashe sarakunan Hausa, ya mallaki Hausawa, don haka Hausawa ku tashi ku yaƙi Fulani don ku ƙwato mulkin ku da Shehu Usmanu bin Fodi ya ƙwace mu. Ana tallan ƙabilanci, ana raba kan al'ummar musulmi. Kuma wallahi da yawa daga cikin wasu sun ɗauki wannan kiran da waɗannan matsiyatan suke yi. Domin ina mai tabbatar muku hatta wannan rikicin bandit da kuke ga yake faruwa, daga cikin manya-manyan dalilan da aka cinna wannan wutar akwai wannan magana. Kuma wannan shine ɗaya daga cikin abin da Allah ya zo ya yaƙa, kuma shi ya turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yaƙa. Shi yasa Allah ya ce, annabi Allah ya ce kullukum min Adam, ku sani dukkan ku daga Annabi Adamu kuke, wa Adamu khuliqa min turabin, shi ku Adamu daga turbaya aka halice shi. La fadla ala al-ajami ala arabi, wala ala arabi ala al-ajami, wala ala al-abyadi ala al-aswadi, wala ala al-aswadi ala al-abyadi. Manzo Allah ya ce babu bambanci tsakanin baki da fari, ba bambanci tsakanin balarabe da kuma wanda ba balarabe ba, ba bambanci tsakanin wanda yake jin yaren larabci da wanda baya ji, ba bambanci tsakanin gajere da dogo, fari da baki, duka duk wani yare da ka sani wanda zai samu matsayi a gurin Allah shine wanda ya ji tsoron Allah. Wannan kawai ita ne ka'ida. To amma mun ki mu yadda da wannan, kuma wannan ta sa har yanzu ake rikici tsakaninmu da wasu mutane. Yasa duk dangantaka ka sani cewa ba za ta yi maka amfanin komai ba, wallahi tallahi, in ba dangantakar addini ba. Yasa Allah ya ce al-akhillau.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Allah ya ce al-akhillau, masu son juna da ƙaunar juna da abota da juna, ba'dhum li ba'din adu, in kiyama ta tahi za su tahi suna gaba da junansu, illal muttaqina, sai wanda suka yi abota akan tsoron Allah. Duk wanda alaka ta hada ka da shi ba ta addini ba, wallahi gobe kiyama sai ka yi nadamar alaka da ta hada ka da shi.
Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ku? Don haka alaka dai alaka dai, amma ya zamanto da'ira addini ne ta haɗa. Duk abin da za a yi na mu'amala kar ya saba wa addini, kar ya saba wa karantarwar manzon Allah. To wallahi wannan shine zai sa ku amfana a gobe kiyama. Amma da zarar alakar ka da wani ba ta addini bace, alakar banza ce, alakar haɗa kai a yi cuta da mugunta da cin amana da tozarta wani da tozarta Allah da manzansa da kutsawa mutuncin mutane, ya zama kun kulla alaka akan irin wannan, wallahi ranar tashin kiyama sai kun yi baran-baran da kai da shi. Wannan ka'idar kenan. Shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana anan, yace illa qaula Ibrahim, sai faɗin Annabi Ibrahim, la astaghfiranna laka da li abisa, la astaghfiranna laka, yace lalle ko wallahi. Ko shin Annabi Ibrahim ya cika wannan alƙawari na nema wa babansa gafara? Na biyu, a ina ya faɗi cewa zai nema masa gafarar? Kamar yadda Allah ya faɗa mana anan cewa ya ce la astaghfiranna laka. Na uku, shin Allah ya hana shi? A ina Allah ya hana shi? Alaramma, a cikin suratu Maryam Allah ya ce wa dhkur fil kitabi Ibrahim.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Na'am.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا؟
Na'am.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب يكون للشيطان أنت عن آلهتي يا إبراهيم.
Sai ya ce mi?
لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Sai ya ce mi?
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي
Innahu kana bi hafiya. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ba mu labari a cikin suratu Maryam, yace wa dhkur fil kitabi Ibrahim, ka ambata ko ka tuna da Annabi Ibrahim a cikin littafi, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idh qala li abihi ko innahu kana siddiqan nabiyya. Lalle Annabi Ibrahim siddiqi ne, wato yana daga cikin siddiqai kuma annabin Allah ne, ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusuli. Ina fata an fahimta. Idh qala li abihi ya abati, ka tuna lokacin da ya ce wa babansa ya babana, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Me yasa kake bautawa wanda bai ji bai gani kuma ba abin da zai tsinana maka a gurin Allah? Babansa yake wa wa'azi. Waye ne yace ba a wa iyaye wa'azi in sun yi ba daidai ba? Jama'a, ga Annabi Ibrahim yana yi wa babansa wa'azi, yana nuna masa inda ya kamata ya yi ya samu tsira. Ai duk wanda ya kangare wa Allah bai fi ƙarfin wa'azi ba, ko da in ya miƙe hannu yana taɓo sama wallahi. Karewar girma da daraja, in dai ya kauce wa tafarkin Allah ko Annabi Muhammadu, bai fi ƙarfin a jamar aya ko a jamar hadisi ba, domin da ayar da hadisin da wanda ya sauke ayar da hadisin sun fihi, sun fi matsayinsa, sun fi kakanninsa gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Saboda haka yace ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Me yasa kake bautawa abin da bai ji bai gani ba zai tsina ma komai ba? Yace ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi, ya kai babana ka sani wallahi akwai ilimin da ya zo min na manzanci da annabci, malam ya atika, ilin kalar ilimin da kai bai zo maka ba.
Domin duk da kai ka haife ni, to ni annabinka ne, Allah ya turo ni gare ka. La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shi ya haife shi, amma dole ya mar biyayya kuma. Don haka fattabi'ini kabini ahadika siratan sawiya, zan shiryar da kai tafarki menene madaidaici. Ya sake ce masa ya abati, ya kai babana, la ta'budu shaytan, kar ka yadda ka bauta wa shaytan. Inna shaytana kana lirrahmani asiya, ka sani shaytan ga Allah mai rahama mai sabo ne, idan ka biye masa wallahi tallahi za ku shiga wuta da kai da shi gaba ki ɗaya. Ya abati, ya ce ya kai babana, inni akhafu, ina tsorace maka, an yamassaka azabun minar Rahman, kada wata azaba daga Allah mai rahama ta same ka, fatakuna li shaytani waliya, sai ka zama abokin shaydan, waliyin shaydan, majibintin lamarin shaydan. Ina jiye maka wannan, ina fata an fahimta. Yes, qala, sai baban ya ce wa dan, aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu Ibrahim kuma allolin nawa kake zagi kake gudu, har ni ne zaka tunkara kana yi wa wa'azi? Yasa daga lokacin da mutum aka wayi gari za a faɗa mar gaskiya yana cewa yanzu ni ne za a zo, to ya haraka wallahi. Ba wanda ya fi ƙarfin ajamar aya ko hadisi. Kawai idan Umar fa cewa aka yi kana waqafan inda kitabillahi, Umar daga an jamar aya shikenan an gama da shi. Duk fushin da Umar yake daga kace Allah ya ce kaza sai ya rusuno, sai ya sauko gaba ɗaya ya zubo. Amma yanzu wani ka gama wa'azi sai ka gama ya ce gama jan ayar, ma'ana ba ya barka ba kai hafizi ba, duk jawo su sai ka gama ka kai ƙarshe sai kuma ya dira a kanka. Ina fata an fahimci magana. Don haka a ragibun anta an alihati ya Ibrahim, sai ce la illam tantahi, to zan gargaɗe ka idan baka daina waɗannan maganganun ba, la arjumannaka billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na sa mutanen gari sun ɗauki dutse sun maka rajam. Kai ka san ko a Hausa aka ce an yi wa wani rajam, to lamari ya ɓaci. Zan sa su ɗauki narka narkan duwatsu su ta jifan ka sai ka mutu. Wahjurni maliya, kai ka kaure ta min da nisa, bana son ganin ka. Da Annabi Ibrahim ya ji wannan magana ta babansa, ya ga ransa ya ɓaci, sai ce salamun alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafara ubangijina, innahu kana bi hafiya, ni Allah na jin magana ta, na sauraro na, ina da mutunci a gurin Allah. Don haka in na nemi Allah ya gafarta maka, Allah zai gafarta ma, amincin Allah ya tabbata a gare ka baba. To yanzu kaga a nan Annabi Ibrahim yayi alƙawarin menene? Sama wa babansa gafara a gurin Allah, nema wa babansa gafara a gurin Allah. To Allah rama ya cika wannan alƙawari. Mu je cikin suratul shu'ara da yake cewa rabbi habli hukuman.
Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin.
Sai ya ce me?
Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Waj'al li min warathati jannatin na'im.
Sai sake cewa me?
واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون. يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Illa maza?
إلا من
أتى الله بقلب سليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin suratul shu'ara. Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ce rabbi habli hukuman, Allah ka ban hukunci a hannuna, ma'ana ka bani annabta, ka bani manzanci. Wa alhiqni bis salihina, idan kiyama ta tashi Allah kai mun karaskiya da mutanen arziki, ka sa in higa cikin tawagar mutanen kirki, mutanen arziki. Malamai suka ce wannan irin kalar addu'ar da annabin ainihin wato Yusuf yayi shi ma cewa Allah ya tada shi cikin mutanen arziki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Na'am.
فاطر
Sai ce me?
توفني مسلما
Wa alhiqni bis salihin. Annabi Yusuf shi ma cikin abin da ya ambata ya ce Allah ka bani mulki, ka sanar da ni fassarar mafarki, Allah kai ne ka kage sammai da ƙasai, arzikin ƙarshe da nake so ka min ya Allah tawaffani musliman, ka ɗauki raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka haɗa ni da mutanen arziki idan kiyama ta tashi. Dan Allah waye ke zama mutumin kirki jama'a? Idan annabawa ma fatan su shine su tashi cikin tawagar mutanen arziki, mutanen da ba sa zina, ba sa shirka, ba sa tata, ba sa shaye-shaye, ba sa duk wani abu na rashin mutunci, shine mutumin arziki ai ko? Salihan bayi masu yawan sallah, azumi, aikin hajji, zakka, umara da sauran ayyukan ibada, karatun alqur'ani da ƙauracewa baɗala da shegantaka. Jama'a annabawa fa inda suke so a tahe su kenan. Kaji Annabi Yusuf da Annabi Ibrahim. Na'am.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Kaji fa har ilau kuma.
وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi aikin kirki, suka zama musulmin ƙwarai, suka zama mutanen kirki. Allah ya ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihi. Waɗannan mutanen suna tare da waɗanda Allah ya wa ni'ima idan kiyama ta tashi. Daga cikin suwa Allah ya ce minan nabiyina, daga cikin annabawa, was siddiqina, da su Abubakar ne Siddiqu, da su Umarul Faruq. Ina fata an fahimta. Was shuhada, da su shahidai irin su Hamzatu ibn Abdul Muttalib, was salihina, da mutanen arziki da yanzu muke magana. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Matakin waɗannan da matsayin waɗannan ya kyautatu. Kuma ka sani ba ma kowa kowane Tom and Jerry ake sakawa ba. Allah ya ce zalikal fadlu minallahi. A saka ka cikin wannan tawagar fa falala ce daga Allah. In Allah ya ga dama ba za a ma ba wallahi. Allah kai mana wannan falala ya Allah. Wa kafa billahi alima. Allah madaukakin sarki ya isa ya zama cikakken masanin da ba abin da bai sani ba a duniyan nan wanda yake faruwa. Saboda haka mu dawo kan maganar mu da muke yi. Annabi Ibrahim jama'a, Allah madaukakin sarki ya saka shi cikin mutanen kirki, kuma ya nuna masa darajarsa da ƙimarsa da martabarsa a inda yake da kuma matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye shi. To shine yake faɗa yake cewa Allah ka saka ni a cikin mutanen kirki. Rabbi habli hukuman wa alhiqni bisalihina waj'alni lisana sidiqin fil akhirin. Allah ka sanya harshe na gaskiya gare ni a waɗanda za su biyo baya. Shine malamai suka ce Allah yana roƙon Allah, Allah ya sa a yi ta ambatonsa da alheri har kiyama ta tashi. Jama'a ana ambatan Annabi Ibrahim da alheri ko ba ambatansa? Addu'a yayi wa kansa kuma Allah ya amsa masa. Shine waja'alni lisana sidiqin fil akhiri. Sannan ya ce waja'alni min warasati jannatin na'im. Allah ka sanya ni cikin wanda za su gaji aljannal firdausi. Allahu akbar. Allah ka sanya mu cikin wannan addu'a ta Annabi Ibrahim. Sai ya ce waghfir li abi. Abu na gaba da nake so kai min, Allah ka gafarta wa babana. Innahu kana min ad-dallin, domin yana cikin batattu. Allah ya ce Annabi Ibrahim ya sake cewa wala tukhzini yawma yub'athuna. Allah kar ka tozarta ni a ranar tashin kiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da ƴaƴa ba sa wa mutane amfani. Allahu akbar. Rana ce wanda duk abin da ka je da shi a lahira, wallahi tallahi in dai ba musulunci da addinin Allah ba, ba za ka sha ba wallahi. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun, sai ce illa man atallaha biqalbin salim. Sai wanda ya je wa Allah da kubutacciyar zuciya daga shirka, Kubutacciyar zuciya daga biɗa, kubutacciyar zuciya daga munafurci, kubutacciyar zuciya daga keta da mugunta, kubutacciyar zuciya daga hikidu da hassada ga ƴan uwansa. Wannan shine zai samu rabo a gurin Allah, inji Annabi Ibrahim. To yanzu kaga yayi wannan addu'a. Mun faɗa a can cikin suratu Maryam yayi alƙawarin zai yi addu'ar. A nan cikin suratu Shu'ara ya cika wannan addu'ar. To shin Allah Allah ya hana shi? Mu tafi cikin suratu Tauba. Allah ya ce ma kana lin nabiyyi
والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Sai kuma ya sake cewa me?
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا
Amma wa'idatu.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. إن
إبراهيم لأواه حليم. Allahu akbar. Allah ya ce ma kana lin nabi, bai dace ga Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani tare da Annabi Muhammad tun daga lokacinsa har ila yaumil qiyamati. Bai dace ga annabi ba da kuma duk wanda ya yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tun daga wancan zamanin annabin har rana mai kamata yau har ila yaumit tanadi, an yastaghfiru lil mushrikina, su nema wa arna gafara, su nema wa kafirai gafara, su nema wa mushrikai gafara. Bai dace ga annabi ba, bai dace ga muminai ba. Na fata an fahimta. Wala Allah zaka ce ko da iyayenmu ne, Allah ya ce walau kanu ulil qurba ko ulil qurba, ko da kwa makusantansu ne. Babu wanda ya fi kusa da kai irin uwarka ko ubanka, haka ne ko ba haka ba? To in dai ba sa kan addini, bai halatta ka nema musu gafara Allah ba. Allah ya ce ko da na kusa da su ne. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah ya ce bayan ku ya bayyana gare su karara cewa waɗannan ƴan uwan nasu ƴan wutar jahannama ne, bai kamata su nema musu gafara ba. Yasa roman addini ba wanda ke son sa sai dan addini, jama'a. Wa nurullahi la yu'tahu asi, haka Imamu Shafi'i ya ce, hasken Allah da rahamar Allah ba a bawa mai saba wa Allah. Wa nurullahi la yu'tahu asi, hasken Allah ba a bawa wanda ya kangare wa Allah sai wanda ya ba Allah. Min ba'd ma tabayyana lahum annahum ashabul, sai ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, sannan gafarar da Annabi Ibrahim ya nema wa babansa bata kasance ba illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu, sai saboda wani alkawari da ya ɗauka a can cikin suratu menene, Maryam, inda muka karanta cewa lalle zai nema masa gafara, kuma ya zo ya cika alkawarin a cikin suratu menene, Shu'ara, kamar yadda muka karanta. Amma daga nan falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, lokacin da Annabi Ibrahim ya gano ashe duk addu'a
وكنا به عالمين.
Sai ce me?
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفين؟ قالوا وجدنا آباءنا
Laha abidin. Sai suka ce me? Sai ce musu?
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Alaramma ya isa haka. Allah ya ce wa laqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu, dama tun fil azal mun bawa Annabi Ibrahim shiriyarsa. Allahu akbar.
Malamai suka ce Allah yana nufin tun yana tsatsan iyayensa shi dama musulmi Allah ya yi shi. Don haka da ya fito sai bai tsaya wani kamun tasha ba, ya kama addinin musulunci ɗoɗar. Yasa lokacin da ake bautawa wasu abubuwa a zamaninsa, shi yaƙi hankalinsa yaƙi kama abu. Ana bautawa rana, ya ce ba zai iya ba. Ana bautawa wata, ya ce ba zai iya. Duk wani abu da ake bautawa, ya ce kai shi bai gane waɗannan abubuwan ba gaba ɗaya. Yasa Allah ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu, mun bawa Annabi Ibrahim shiriyarsa min qablu, tun tale tale, wa kunna bihi alimina, kuma mu masana ne game da waye Annabi Ibrahim. La ilaha illallah. Mun fi ku sanin waye Annabi Ibrahim, ji Allah. Wa kunna bihi alimi. Iz qala li abihi wa qaumihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa mutanansa da babansa, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifuna. Waɗannan kuma wani irin gumaka ne kuka zo kuka kifu kuna ta wannan gumaka ne wannan, meye kuma wannan kuke? Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifu. Wannan gumaka ne wannan wanda kuka zo kuka kifu kuke ta kwarma musu kira, ba sa iya amsawa, ba sa iya ji, ba sa iya gani, ba sa iya amfanar da ku komai. Qalu, to bari ka ji, dama duk wanda ka taba shi, tun kafin a haife ka muke kaza, to jikan waɗancan ne dama, jikan waɗancan ne, ayi hankali zai ba hanyar su in ba an abin nan. Amin summa amin, jazakumullahu khairan. Duk wanda ka taba yi zaka bar wa'azi, ka yana cewa kai yaro, tun kafin a haife ka, tun iyaye da kakannu muka gagaji kaza, to jikan waɗancan ne. Da wahala in bai ba hanyar su ba. Me suka ce masa? Qalu wajadna aba ana laha abidin. Mun sami iyayenmu suna bauta musu ne, shi yasa mu ma muka zo muke bauta musu. Shi yasa a wani guri Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtaduna. Daga an taba su sai su ce iyayensu da kakanninsu, wai shin kan ko iyayensu nan ba su da hankali ko ba san me suke ba, sai sun bi su dole? Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtaduna. Ko da iyayensu nan ba sa hankaltar addini, ba su ma samu shiriya ba, sai kun bi su dole? Ai uba ana alfahari da shi ne yayin da ya zama musulmin arziki kuma Ahlus sunna dodar. To wannan shine uban da zaka yi alfahari da shi. Yasa Salman al-Farisi lokacin an zo wasu sahabbai wanda iyayensu tuni sun mutu a jahiliya, ba su shiga addinin musulunci ba, suna ta alfahari da su. Salman al-Farisi da ya miƙe sai ya ce abil islam la abal liswa, ni babana shine musulunci, ban da uban da ya fi shi. Yace domin babana na tahi na ga ba aikin da yake sai gadin wutar da aka shekara kusan 1000 ana bauta mata. Shine mai kula da ita, in ta yi ƙasa ƙasa shi zai ɗebo kirare da itace ya iza ta, ba a so ta mutu, ita ce Allah su. Yace to da ban ga dalilin da zai sa, duk da shi ya haifan, amma ban ga dalilin da zai sa ne alfahari da wanda ba shi da aiki sai gadin wutar bauta ba. Idza iftakharu bi Qais aw Tamim, in mutane za su yi alfahari da kabilar su ta Qaisu da kabilar Tamim, ya ce to ni ba wanda zan yi alfahari da shi sai musulunci, domin shi ya tsamon daga duk wani kangi da ka sani, duk wata wahala da duk wani bala'i musulunci ya tsamar da ni, don haka ba ni da uban da ya fi shi. Addinin nan jama'a, na rantse da Allah, inda za mu gane, wallahi shine gatan mu duniya da lahira. Amma mutane ba su samu da addini ba, harkokinsu kawai suke. Ina za ka je? Nema. Ina ka fito? Nema. Me kake yanzu? Nema. Daga nan ina za ka yi? Nema. Ina za ka je? Ci. Ina za ka tafi? Ci. Daga ina kake? Ci. Ci, sha, sutura. A nan duk mafi yawancin rayuwar mutane a nan ta ƙare. Ajandar addini ba ajandar su ba ne, ajandar karatu ba ajandar su ba ne. Kuma wallahi in zaka karaɗe Alƙur'ani kaf, daga Allah yayi magana guda ɗaya da biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar har ta 10 akan maganan addinin nan ne wallahi. Primary assignment ɗin da Allah ya turo mu mu yi shine wannan addinin namu. Amma mutane sun mun watsar, bari in sa mun jaye, duk mun watsar, mun koma wasu abubuwa daban. Yasa kuwa mun kulla da matsaloli, na rantsi da Allah. Domin shi Allah dai ba shi zai sako ya bi mu ba, dole mu za mu bi shi. Ba kuma shi zai biya mana buƙata ba, dole sai mun yi abin da ya saka mu.
Da haka Allah ya ce wa kunna bihi alimina, mun fi ku sanin waye Annabi Ibrahim. Idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun, qalu wajadna aba'ana laha abidin, qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Yace kwa lalle da ku da iyayenku gaba ɗaya. Kai, Allah ya ji kan Annabi Ibrahim, ya rabu da shi a Jannatul Firdaus. Wallahi in baka tsaya, shi yasa manzo Allah ya ce daga cikin jarumta shine kalimatu haqqin inda sultanin fajir. Ka dubi kangararren mutum malaka ga mar gaskiya baro baro. Annabi Ibrahim ya ce da ku da ubannin naku duk ɗan iska ne ku wallahi. Yace duk ba mutanen arziki wallahi a cikin ku.
أف لكم ولما تعبدون من
Kai, Allah ka ji kan maza malam.
دون الله.
Ku taimaki allolinku in kuntum fa'ilina, inda gaske ku masu aikatawa ne. An gane magana da ke ko? Yasa Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لأنعمه.
Na'am.
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah kana ummatan, shi kansa hanifan, wanda ya maida al'amarinsa ga Allah, ya tace addininsa daga shirka. Walam yaku minal mushrikin, Allah ya ce da dai Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, la ilaha illallah. Wato wanda ya samu wannan shaida ya more mana. Allah da kansa ya ce ya yadda kai bawansa ne, ba mushriki ba ne. Shakiran li an'umuhi, mai godewa ne ga ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya masa. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, ya shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wacce take dodar miƙaƙƙiya wanda ba matsala a cikin ta. An gane magana da kyau ko?